لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك
شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك.
Ku tsaya kuma wajen masu tsoron Allah. Hakanan ba da zakka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, rahamar Allah ta game dukkan komai, zan rubuta ta ga waɗanda suke masu tsoron Allah kuma suke ba da zakka, da kuma waɗanda suka kasance ga ayoyin Allah suna masu imani. Yana daga cikin wannan azumin wata Ramadan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, dukkan waɗanda suka shaida al'amarin Allah to su miƙa al'amarinsu ga Allah. Haka Allah ta'ala ce yana da kai haƙƙin Allah ta'ala ga mutane waɗanda suka yi aikin hajji. Yana daga cikin kyautatawa shine yin imani da Allah a matsayinsa shine Ubangiji, kuma da yadda da cewa lallai dukkanin manzanni nashi ne, da kuma ranar alƙiyama, da kuma imani da ƙaddara alkhairinta da kuma sharrinta. Ƙaddara Allah mai amfani ce, kuma abin da Allah ta yanke hukunci a kansa ba makawa gare shi. Hakanan dan me bawa ba zai inganta ibadarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba? Dan me bawa ba zai inganta ibadarsa ga Allah ta'ala ba, bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta ma bayi, ya kuma miƙa musu al'amuran da suke na ni'imomi masu yawa, yayin da Allah ta'ala ya samar da su daga babu, kuma ya tabbatar musu alkhairai masu yawa da kuma sauƙaƙe musu al'amura na rayuwa? Allah ta'ala na cewa, shin ba ku gani ba cewa Allah ta'ala shi ya sauƙaƙa muku abin da ke cikin sammai da ƙasai ba, kuma ya sauƙaƙa muku ni'imominsa zahirinsu da kuma baɗininsu? Haka Allah ta'ala yake cewa, lalle haƙiƙa Allah ya halicci ɗan adam a cikin rayuwa wadda take mai kyau. Haka Allah ta'ala yake cewa, madalla da Ubangiji wanda yake shine mai kyautata halitta. Haka Allah ta'ala yake cewa Allah shine wanda ya kyautata halitta kuma ya halicci komai daga ɗan adam daga ɗimbu, sannan kuma ya sanya masa rayuwa ta kasance daga ruwa wanda yake na mani mai ɗigo wanda yake biyowa da junansa. Haka Allah ta'ala ya sanya muku rayukan kuka zama kuna da ji kuna gani, kamar yadda kuka sani cewa kaɗan ne daga cikin ku suke godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin kyautatawar Allah ga bayinsa, Allah ta'ala ya sauka musu littafi ya kuma turo musu da manzanni don su nuna mu bayan yadda za a bauta ma Allah, kamar yadda ya sauka da littafinsa mai girma, Alƙur'ani mai girma, a gan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala na cewa, lalle haƙiƙa Allah ya muku baiwa mu'minai yayin da ya aiko muku manzo a cikin ku, yana karanta muku ayoyin Allah, kuma yana tsalkake ku, kuma yana sanar da ku littafi da hikima, duk da cewa kun kasance kafin haka kuna cikin bata mabayyaniya. Haka Allah ta'ala yake cewa, lalle hakika Allah shine ya saukar da mafi girman zance a cikin sama wanda suke bibiyar juna, ake yawan maimaita shi, zukata na masu imani suna raurawa akan jin tsoron Allah in suka ji wannan, sa'annan kuma zukatan da gangar jikinsu take miƙa al'amarin zuwa ga Allah. Lalle wannan shiriyar Allah ce ke shirya ta ga wanda ya so. Haka Allah ta'ala yana cewa, waye kai Allah hukunci da kyautatawa ga mutane su kasance masu tsoron Allah? Yana daga cikin abin da Allah ya umarci ɗan adam ya kyautata zuwa ga halittun Allah ta'ala ta hanyar ihsani mai yawa. Allah ta'ala na cewa, ku kyautata kamar yadda Allah ta'ala kyautata muku, kada ku yi burin yin fasadi a bayan ƙasa. Lallai hakika Allah baya son masu fasadi. Don haka kowane bawa ya kyautata ga abin da yake da haƙƙi, kowa ke da haƙƙi a kansa. Allah ta'ala na cewa dangane ga iyaye guda biyu ku kyautu, hakanan kuma da makusanta da miskinai, marayu Da makwabta wanda suke na kusa da kuma makwabci na nesa da kuma ɗan uwa wanda yake gefe da kuma abokin tafiya da abin da damanku ta mallaka. Lalle hakika Allah baya son wanda ya kasance mai alfahari ne kuma mai jiji da kai. Yana daga cikin al-ihsan yin tarbiyya ga 'ya'ya da kuma ƙoƙari a wajen taimakawa zamantakewa ta community. Magidanci ya kyauta matarsa da kuma wanda suke ƙarƙashinsa, hakanan mace ta kyauta mijinta. Allah ta'ala na cewa wannan jin daɗi ne gare ku kuma haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Haka Allah ta'ala yake cewa ku riƙe su da kyautawa ko kuma ku sake su da kyautawa. Haka Allah ta'ala yake cewa idan kuka kyautata musu kuka ji tsoron Allah, lallai haƙiƙa Allah ya kasance dangane ga abin da kuke aikata mai baku labari ne. Hakanan shari'a ta yi umarni da kyautatawa ga waɗanda suke masu rauni da kuma marayu. Allah ta'ala na cewa kar ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyawu. Haka shari'ar Allah ta'ala ta zo ma ɗan adam da bayani akan abin da ɗan adam yake ɗauke da shi na ma'aikata da kuma wanda suke tausasawa a gare su da cika masu sharuɗan da aka ɗauka aiki da su. Allah ta'ala yana cewa ku cika alƙawali, lalle haƙiƙa Allah abin tambaya, alƙawali abin tambaya ne. Haka Allah ta'ala yake cewa ya ku su kasance masu imani, ku cika alƙawalinku. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƴan uwanku ne Allah ta'ala ya sanya su a ƙarƙashin kulawarku, kar ku ɗora musu abin da ba za su iya ɗauka ba. In kun ɗora musu abu mai wahala to ku taimaka musu. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Yana daga cikin kyautatawa sa'ayi a wajen taimakawa zaman lafiya da kasancewa zaman lafiyan gari da tabbatar da mutane akan abin da yake na wajibinsu, tare da ƙoƙarin kiyaye dukiyoyinsu da rayukansu da kuma ƙoƙarin kiyaye tsari da ɗa'a ga ma'abota jagorancin al'amari akan abin da ba saɓan Allah ba ne, wanda ya shafi kiyaye haƙoƙa da kuma ɗauke mutane zuwa ga abin da zai kai su ga fitina da haramta cutarwa tsakanin mutane da kuma hana yin ta'addanci da yin hanin fasadi a bayan ƙasa. Hakanan ihsani yana zama akan musulmi shine ga dabbobi ma, ga abin da ma ba sa motsi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle haƙiƙa Allah ya wajabta muku kyautatawa kan komai. Idan kuka zo yanka to ku kyautata yankanku.
إحسان المسلم إلى المسلمين وغير المسلمين.
Hakanan musulunci ya zo da kyautatawa ga waɗanda suke musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala yana cewa ba za ku guce ba akan al'amura waɗanda suke na jin daɗi a hannunku. Ɗayan ku in ya zo yanka ya kyautata abin yankansa kuma ya hutar da abin yankan nasa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan kowace dabba akwai lada a kanta. Hakanan musulmi ya yi ƙoƙari ya samar da abin da ke na alkhairi a gare shi da ƙoƙarin kauce ma fasadi.
قال تعالى:
Daga nan ne za mu fahimci cewa Allah ta'ala ya zargi wanda suke ta ƙoƙari a bayan ƙasa wajen su ga sun yi ɓarna. Allah ta'ala baya son fasadi.
الذين صبروا
Hakanan Allah ta'ala yake cewa ba masu gane wannan sai wanda suka kasance masu imani da kuma masu babban rabo.
الإحسان في
Hakanan Allah ta'ala ya sanya wannan ya kasance imani a gare ku. Idan kuka zo awo, Allah ta'ala ce ku cika awon ku kuma ku yi awo da abin da ke cikakke. Wannan alkhairi ne kuma shine mafi alkhairin tawili. Haka Allah ta'ala yake cewa wane ne zai ba wa Allah ta'ala rance, Allah ya lirribanya masa abin da ya bayar mai yawa.
كما يشمل
Kamar yadda muga wannan ya ƙunshi cewa kyautatawa ga dukkanin bayi a cikin maganganu da kyakkyawar magana. Allah ta'ala ya cewa ku faɗa ma mutane kyakkyawar magana. Haka Allah ta'ala yake cewa ya ku gaya ma bayina su faɗi magana wadda take mai kyau. Lallai hakika shedan yana yin zagon ƙasa a tsakaninsu, kuma shedan ya kasance maƙiyi ne ga ɗan adam mai mabayyani.
ويشمل الإحسان الفعل
Hakanan ihsani yana tabbata ga mutane akan abin da Allah ta'ala yake son mutane su kiyaye a gare shi. Hakanan Allah ta'ala Ya sanya ihsani a cikin koma zuwa ga Allah da addu'a.
إلى الله
Ubangiji ta'ala yana cewa ku yi kira zuwa ga hanyar Allah da kyakkyawan manufa da kuma yin jidali da mutane akan abu mai kyau. Haka Allah ta'ala yake cewa kada ku yi jidali da ma'abota littafi sai da abin da yake mafi kyau. Daga cikin wannan ihsani a wajen kawo hujja, Allah ta'ala yana cewa idan kuka zo yin gaisuwa, to ku yi gaisuwa da mafi kyawun alkhairinta, ko kuma da mafi abin da aka yi muku gaisuwa da ita. Lalle hakika Allah mai kiyaye ne akan komai. Ya daga cikin ihsani ga mutane haƙuri akan cutar wasu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ku yi haƙuri, lalle hakika Allah baya lalata ladan masu haƙuri. Hakanan sha'anin mumini shine ya dinga bin kyawawan manganu da ayyuka. Allah ta'ala na cewa ku yi ma bayina a bishara wanda suke jin kyakkyawar magana su bi kuma mafi kyawunta. Waɗannan su ne wanda Allah ya shirya da su, kuma waɗannan su ne ma'abota hankali. Kuma ba ku gushe ba akan wannan ya kai mumini, sai dai ka sani cewa mumini ya san cewa babu abin da yake mafi alkhairi irin ga kyautatawa, kamar yadda suke ƙoƙarin gasa a kai. Haka Allah ta'ala ke cewa shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarabce kowa ne zai kyauta aiki, kuma Allah shine mabuwayi kuma mai gafara. Allah ta'ala na cewa lalle Allah shine wanda ya halicci sammai da kasai a cikin kwana 6, al'arshinsa ya kasance akan ruwa don ya jarabce ku akan al'amuran ku ga wane ne kyawun aiki. Hakanan idan kuka ce lalle hakika za a tashe ku bayan mutuwar ku, sai ka ga suna cewa wanda suka yi hasara, lalle wannan ba komai ba ne sai hasara mabayyaniya. Haka Allah ta'ala yake cewa lalle hakika mun sanya muku abin da ke ban ƙasa ya zama ado da kuma ƙawa gare ta dan mu jarabce ku mu ga wane ne zai fi kyauta aiki. Lalle dan adam akan kyautatawa ga aikinsa na ibada, lalle dan adam akan kyautatawa wajen ibada ga Allah da kuma kyautatawa zuwa ga bayin Allah yana kasancewa ya kyautata aikinsa kuwa. Allah ta'ala yana cewa in kun kyautata, kun kyautata wa kawunan ku ne. Yana kuma kasancewa akan irin wannan wajen kiyaye haƙƙin Allah, kamar samun rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ta ku kyautata, lalle hakika Allah yana buƙatar masu kyautatawa. Haka Allah ta'ala yake cewa lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Haka Allah yana sake cewa ku yi bishara ga masu kyautatawa. Haka Allah ta'ala yake cewa lalle hakika rahamar Allah kusa take ga masu ihsani. Haka Allah ta'ala yake cewa lalle hakika Allah baya lalata ladan masu kyautatawa. Haka Allah ta'ala yake cewa lalle ku yi bishara ga waɗanda suke kyakkyawa. Haka Allah ta'ala yake cewa lalle muna ba da lada ga wanda suke kyauta kuma suka ƙara, kuma Allah baya tozartar da fuskokinsu da kaskanci. Waɗannan su ne ma'abota gidan aljanna, suna masu dawoma a cikin ta. Allah ta'ala yana cewa babu komai akan wanda yake mai kyautatawa kuwa. Bal Allah ta'ala ya yi alkawali ga masu kyautatawa da kyakkyawa a lahira. Allah ta'ala na cewa lalle wanda suka kyautata a wannan duniya da kyakkyawa, lalle sun kasance kafin wannan suna masu kyautatawa. Haka Allah ta'ala yake cewa suna da abin da suke so a cikin gidan aljanna wajen ubangijinsu. Wannan sakamako ne ga masu kyautatawa. Haka Allah ta'ala yake cewa ka gaya ma bayina wanda suka kasance masu imani, ku tsoron ubangijinku. Wayanda suka kyautata aikinsu a nan duniya suna da kyakkyawa, kuma su sani cewa ƙasar Allah yalwa gare ta, kuma lalle hakika Allah yana cika lada ne ga wanda suke masu kyautatawa ba tare da hisabi ba. Haka Allah ta'ala na cewa ashe sakamakon masu kyautatawa ba shine kyautatawa ba. Haka Allah ta'ala yake cewa duk wanda ya aikata kyakkyawa daga namiji ko mace yana mai imani, da hakika za mu raya shi a cikin rayuwa mai jin dan wajen rubanya muku lada da Allah ta'ala yake yi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Idan ɗayanku ya kyautata musuluncinsa, to yana duk wata kyakkyawa da zai aikata za a rubuta masa ita makamancin lada guda 10 har a liɓanya mai gida 700. Allah ta'ala yana cewa duk wanda zai da kyakkyawa guda ɗaya yana da makamancin ta guda 10. Yana daga cikin ihsani Allah ga bayinsa shine ya buɗe masu ƙofofi na tuba don su kyautata ayyukansu bayan sun munana ayyukansu wanda ya gabata.
ليحسنوا بعد
Da haka sai a gafarta musu zunubansu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa lalle duk wanda sai wanda ya zalunci kansa sa'an nan kuma ya kyautata bayan munanawar abin da ya yi, to lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Haka Allah ta'ala yake cewa lallai kyakkyawa tana tafiyar da mummuna. Haka Allah ta'ala yake cewa waɗanda suka yi kyakkyawa, to lalle waɗannan su ne suke da kyakkyawar makoma.
بالحسنة وإن مما
Yana daga cikin abin da shari'a ta zo da shi haɗa abin da mutum ya yi kyakkyawar addu'arsa da kyautatawa da kuma yin abin da ke ihsani da kuma idan haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zargi waɗanda ba su da ihsani a cikin al'amuransu.
مقابلة من أحسن وإن
Yana daga cikin abin da yake daidai wanda ya kyauta a cikin musulmai, yana daga cikin abin da yake kyauta ga musulmi gaba ɗayansu. Khadimul Haramain Sharifain, wannan shugaba Malik Sarki Salman bin Abdulaziz
عهده
da shi da yarimansa Muhammad ibn Salman da kulawar da suka yi da amarin alhazai da kuma ƙoƙari da kiyayewa wajen hidima ga wannan masallatai guda biyu da tabbatar da zaman lafiya a cikinsu da kuma yin ƙoƙari su kawo ci gaba ga alhazai da masu kuma umara wajen su ga sun yi aikinsu cikin lafiya ba tare da yada cutarwa ba ko kuma annoba ba, da kuma ƙoƙarin tabbatar da abin da ke na shari'a da kwaɗayinsu a wajen ƙoƙarin kula da wannan kyakkyawan lafiya.
بن سلمان
Suka yi ƙoƙari wajen kulawa da al'amura waɗanda za su sa a yi distance, social distance, da kuma ƙoƙarin kiyaye rai da kuma koyi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan kuka ji labarin wata annoba a wani gari, idan kuka ji labarin wata annoba a wani gari, to kada ku shiga wannan garin saboda wannan annoba da take cikin wannan gari.
فلا تدخلوا
Kada ku shiga wannan gari.
وإذا وقع وأنتم فيها
Idan kuma annoba ta samu gari kuna ciki, to kar ku fita daga cikinta.
فجزاهم الله
Allah ya sakan ya musu da mafi alkhairin sakamako. Allah musu albarka, ya sanya musu a cikin dalilin alkhairi da shari'a da kuma sauran zaman lafiya ga mutane gaba ɗaya.
للناس
Ya ku alhazai ɗakin Allah mai alfarma, ku yi ƙoƙari ku sauke aikin hajjinku kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ku, yana mai cewa
مناسككم لتأخذوا
ku koyi aikin hajjinku a wajena, da kuma faɗin Allah azza wa jal, ku cika aikin hajjinku da umara wajen ɗaukar kalmar Allah, sai ya zama dalili ne ga wanda ya kyautata aikinsa a wajen aikin hajji.
ولقول الله وأتموا الحج
Kuma ku yawaita yin addu'a ga kanku da kuma 'yan uwanku da waɗanda suke garuruwansu da kuma sauran musulmai gaba ɗaya. Lallai haƙiƙa babu wata rana da Allah ta'ala ke yawan 'yanta bayansa daga wuta zuwa aljanna irin wannan rana ta Arfa. Lallai haƙiƙa Allah ta'ala yana kusantowa sannan ya dinga yin alfahari ga mala'ikunsa. Don haka yana kyautatawa ga bayi. Allah ka kyautata ga bayinka muminai kuma ka sakanya musu da mafi alkhairin sakayya. Allah ka haɗa tsakanin musulmai, ka haɗa kalmarsu akan musulunci, ka gafarta musu zunubansu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi khutuba Arfa, Sa'annan ya yi umarni da Bilal da ya tashi ya kira sallah, a yi sallah kuma raka'a biyu, ya sake tashi kuma ya la'asar ita ma kasaru raka'a biyu, sannan ya tsaya Arfa har wannan lokacin akan dabbarsa yana ambatan Allah.
ثم أذن
Yayin da rana ta faɗi sai ya tafi zuwa Muzdalifa yana mai cewa, ya ku mutane, ku zamu nutsuwa tare da ku. Yayin da ya isa Muzdalifa ya yi sallar magariba raka uku da kuma isha'i raka'a biyu, ya haɗa su ya kasaru, ya kwana a Muzdalifa. Sannan ya sallar asuba, ita ce farkon lokacinta da ya yi, sannan ya bari sai da gari Allah ya waye, sannan ya tafi wajen jifar Jamratul Aqaba bayan rana ta fito da kuma tsakonkwani guda bakwai, ya yanka hadayarsa. Bayan wannan ya yi tawaful ifada, ya tsaya ya dawo Mina tsawon kwanakin tashrik, yana ambatan Allah kuma yana zuwa yana jifa, yana yin addu'a wajen karamar da kuma ta tsakiya. Wannan an yi uzuri ga waɗanda suke masu uzuri kar su kwana a Mina. Allah ta'ala ce in kuka gama aikin hajjin ku to ku dinga ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan iyayen ko kuma sama ma da haka. Dan haka ya zama a cikin addu'ar ku kuna masu cewa Allah ka ba mu kyakkyawa duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu kuma daga azabar wuta. Wannan su ne suke da rabo a cikin abin da suka aikata gaba. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da tsayuwa a wannan rana kwanaki na Mina cewa a zauna kwana uku ya fi daidai, ya kuma ba da dama ga waɗanda suke kwana biyu kawai su koma. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama aikin hajjinsa ya yi tawafin Ka'aba kafin ya tafi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
To masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka ji muna tare da Sheikh Abdulmutallib Awal Gusau, wanda muke fassara mana wannan fassara ta wato Arfa da liman ya gabatar da huɗuba. Yanzu kuma ana wato kiran sallah domin yin sallah a wannan waje. Za mu koma dai ga shi malamin, muna sauraron kiran sallah domin yin sallah kamar da aka saba a wannan waje. To Malam Abdulmutallib, kaga yanda wato aikin hajjin bana yake kasancewa.
Na Malam Nura. Ya kasance. Wallahi malam.
An yi da bara ga kuma bana, ga kuma yanda wato yanda yanayin mutane yake.
Wallahi.
Da an saba a cika miliyan da wani abu, yau kuma gashi an ce wasu 'yan dubannai ne za su
Wallahi malam.
Me za a gaya mutane cewa yanayi ne yasa aka samu wannan abubuwan, ga kuma da abubuwa suke tafiya?
To babban abu ne sananne ne yau da duniya, kowa ya san halin da duniya take ciki. Ma lura ba lafiya ga duniya ba gaba ɗayanta. Allah ya jarabce mu da annoba tun bara har zuwa ga bana. Wannan annoba ba ta kauce cikin al'umma ta duniya ba, musulminmu da ma ba musulminmu ba. Wannan annoba ta corona ita jawo mana musibar da muka gani a ya zama alhazai kawai iya 10,000 ne suka iya hajjin ɗakin Allah mai alfarma. A wannan shekara kuma alhazai 60,000 kaɗai, wanda su karan kansu bana ma ba baƙi, sai dai 'yan ƙasa kawai aka ba mu wannan dama, saɓanin bara tsitsinta daga wasu ƙasashe ko kuma an ba mu wasu 'yan ƙasashe dama haka waɗanda ba su da daidai yawa haka. To amma bana sai abin ya zama ya canza salo, iya kawai na cikin garin Makka su aka iya ɗaukar mutum 60,000, wanda muna jin yadda shi liman Fadilatu Sheikh Dr. Bandar Abdulaziz Balila ya yi godiya ga gwamnatin Saudiya da sarki da kuma yarimansa, tare da jinjina musu akan tsarin da suka ɗauka na cewa a sake dai samun damar ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da ɗauke wannan annoba da addu'o'i Da mutane za su ci gaba da yi, ya zama an samu ci gaba da zaman lafiya, an samu kuma ɗaukewar annoba domin musulmi su dawo kan aikinsu wanda ke shine na ibadar aikin haji a kowace shekara. A da za ga wajen sama da mutum miliyan 5 ma za su yi aikin haji. Kowa na shauki da jin daɗi za a je a yi wannan aiki mai albarka. Amma kuma ga halin da Allah ta'ala jarabce mu bana, muna ta ganin dai halin dai babu daɗi, sai dai kawai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Bana to Malam Abdul mun a cikin wannan huɗuba tasa ta zama kamar bakan damiya ce.
Na'am.
Amma kamar da aka saba ana tattauna wasu abubuwa da shafi rayuwar musulmi gaba ɗaya da kuma wani saƙonni da ake ga sauran musulmi domin su isa wannan haka.
Na'am, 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 na'am. Na'am, na'am.
Na ga maganar tarbiyya, maganar haƙƙin iyali da sauran abubuwa makamancin irin wannan.
Na'am, na'am.
Me za ka ce game da wannan abubuwa da ya sake bayani akai?
To alhamdulillah, malam ya yi gina huɗu ba sani gaba ɗaya akan abin da ake cewa ihsani, kyautatawa. To wannan kyautatawar kuma abu ne wanda yake mai yawan gaske. Kyautatawa a ɓangare da yawa akwai, yayi magana kan kyautatawa tsakanin mutum da ubangijinsa, mutum ya kyautata ma kansa tsakaninsa da ibadarsa, ya kyautata tsakaninsa da tarbiyyar iyalinsa da kuma haƙƙin iyalinsa mata. Sa'annan kuma mutum ya kyautata ga abin da ya shafi a makwabtansa, ya kyautata ga abin da ya shafi zaman lafiyarsa, ya kyautata da ihsani ta kowane ɓangare. Mala ya ɗauko shi hatta da abin hawa, Allah ta'ala rubuta ihsani gare shi.
Eh.
Haka dabbobin da za a yanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana inna Allah ihsana ala kulli shay fa iza qataltum fa ahsinu zabha. Allah ta'ala rubuta ihsani akan komai. Ko yanka kuka zo yi, to ɗayan ku je wasa wukarsa don ya huta da abin da zai yanka ɗin. To kaga ihsani ya shiga cikin komai da komai, wanda wannan yana nuna mana muhimmancin a kyautata ma junanmu da kuma makwabtanmu da waɗanda Allah ta'ala haɗa mu zama da su a kan hanya tare da daidai da tafiya da mutum zai yi. Mala ya kawo mana cewa lallai Allah ta'ala yana buƙatar mu kama junanmu, mu yi ihsani a cikin wannan tafiya da za mu yi, da duk abin da zai zama cewa akwai haƙƙin ɗan adam a kansa, to ya zama an kyautata ibada da kuma mu'amala a tsakaninmu. To wannan kyautatawar Allah ta'ala yana son ta, saboda Allah shine al-muhsin. To kyautatawar da Allah ta'ala yake so shi yasa ya sanya mana ita mu kyautata ma junanmu. Makwabci da makwabci su kyautata ma junansu, mahaifi da 'ya'yansa ya kyautata musu, miji da mata ya kyautata mata, ita ma mata ta kyautata mijinta. Duk wanda zai zama ya ce abin da ka yi Allah wadai ko kuma an yi asha da abin da ka aikata, wannan baya daga cikin abin da malam ƙoƙarin inda ya kyautata mana ayoyin Alƙur'ani ya dinga zubowa akan ihsani. Ihsani ni da yake faɗi ma ban taɓa tsammanin ihsani ya kai matakin da zai iya samu wannan ayoyi a cikin Alƙur'ani ba.
Eh.
Kaga sama da aya 30 malaika a Ƙur'ani wanda take magana kan ihsani, kyautatawa. Ya kawo hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa wanda suke nuna mana lallai rayuwar ɗan adam ba ta taɓa yiwuwa ba sai da wannan kyautatawar da kuma kau da kai akan abubuwan da ba su zama dole sai mutum ya wahalar da kanshi akan su ba.
Akwai wata gaba da ya magana akan wato kyautatawa ma wanda suke ba musulmai ba.
Ƙwarai.
Sai ya kamata a rinka kyautata musu wanda suke kusa ko wanda suke nesa. A me za ka ce game da wannan?
To kyautata ma waɗanda suke ba musulmi ba yana daga cikin haƙƙin musulunci akan musulmi da wanda ba musulmi. Kamar yadda muka sani cewa malamai sun ce akwai mutum mai haƙƙi ɗaya, akwai mutum mai haƙƙi biyu, akwai kuma mutum mai haƙƙi uku a cikin zamantakewar al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ba musulmi ba. To wanda yake da haƙƙi ɗaya shine wanda ba musulmi ba, Allah ta'ala haɗa ka zama da shi. To shi haƙƙinsa gida ɗaya ne, amma ya ƙunshi abubuwa guda biyar.
Eh. To.
Wanda kuma yake musulmi makwabci yana da haƙƙi guda biyu. Bayan haƙƙin musulunci ga haƙƙin maƙwabtaka, wanda haƙƙin maƙwabtaka nan ita kuma a guda biyar ne a cikinta.
Na'am.
Haƙƙi mai haƙƙi uku shine ɗan uwa na jini, gashi kuma makwabci, gashi kuma musulmi. To wannan haƙƙin da muka ce mai guda ɗaya shine makwabcin da ba musulmi ba yake da haƙƙi guda biyar.
Na farko shine kada mutum ya ɗaga katangarsa sama da katangar makwabcinsa ko ba musulmi ne in yana gabas da shi, domin kai tare masa iska da zai sha. Na biyu, in ya fito ya zo duba lafiyarsa, idan baya da abinci ya ba shi, in baya da lafiya ya je duba rashin lafiyarsa, in yana cikin buƙata a taimaka masa, in yana cikin wani hali a rufa masa asiri.
Na'am.
Inda kaɗai ya samu matsala shine in ya mutu ba za ka je jana'izarsa ba. Amma duk abin da za ka yi wa ɗan uwanka musulmi a maƙwabtaka, to wajibi ne kamar wanda ba musulmi ba shi ma ka yi masa wannan abu.
Shi ma ya masa. Eh, na'am.
Sallama ce dai ba za ka mai sallama ba, sannan kuma ba za ka je ka birne shi ba in ya mutu. To amma duk abin da za ka yi wa ɗan uwanka musulmi, ɗan uwa makwabcin da ba musulmi yana da wannan haƙƙin. Saboda ihsanin shi ke sa su ma su ga cewa suna sha'awar addinin mu, za su iya shiga cikin addini. Saɓanin ya zama mun cutar da su ko muna musu abubuwan da ba daidai ba, za su ji a ransu cewa ba sa sha'awar mu, ba sa kuma ƙaunar addinin mu.
To.
Amma in suka ji cewa addinin mu addinin zaman lafiya ne, addinin mutuntawa ne, addini ne wanda ke da rahama da tausayi, to za su shigo. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ba musulmai ba kuma ya kyautata musu, bai cutar da su ba. To da haka kyakkyawan koyi yana ga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za mu ɗauka cewa wanda ma ba musulmi ba ba a cutar da shi, ana zama lafiya da shi. Wannan yasa su ma suka zama sun yi riko da wannan addini kuma sun yadda su zauna da musulmai saboda wannan dama da aka ba su da kuma wannan mutuntawa da aka yi musu a cikin musulunci.
Akwai can wata gaba ma da ya sake magana akan wato kyautatawa marayu da kuma iyayen a marayun su kansu. Ya ake ganin wannan ihsani akan wanda shafi wannan?
Wannan wajibi ne ma, ba ma wai haƙƙi ba ne kawai. Tunda ayoyi ya kawo a wajen.
Eh, na'am.
Allah ta'ala yana cewa bil walidaini ihsana, sai cewa bizil qurba wal yatama wal masakin. Kaga yanda Allah ya faɗi haƙƙin iyaye, ya haɗo shi da haƙƙin marayu da haƙƙin gajiyayyu da haƙƙin waye.
Na'am.
Tsammani za su yi mana bana cuta. Nan marayan kai ma za a samu irinsa a gida. Idan ka taimaka ma wannan marayan ya ji cewa ka ɗauke masa damuwa da baƙin ciki, to kai ma in Allah ta'ala karɓi rayuwarka, ‘ya'yanka za a kula da su da ta wannan janibin, za a ba su shawara, za a kula da rayuwarsu. Da yawa mutane ba sa gane muhimmancin taimaka maraya.
Eh.
In ka taimaka maraya, abin da wannan ke nunawa, yanda kai mu'amalanci 'ya'yan wasu haka za a mu'amalanci 'ya'yanka bayan ka tafi. Yayin da ka mutunta 'ya'yan wasu bayan iyayensu ba sa nan, ba da zaɓin su ba ne Allah ta'ala karɓi iyayensu, kuma su ma iyayen ba da zaɓin su ba ne suke da su tafi su bar 'ya'yansu a bayan ƙasa ba. A'a, zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala ne cewa kowa sai ya tafi. To kai ma wannan zaɓin zai bi ta kanka wata rana. To wannan marayun abin da za mu kula da shi a wannan lokacin yanzu, yara mun sani suka shigo gida su kalli ƙahon ragon su ya jujjuya ƙato, suna jin daɗi, suna kira abokansu a zuwa gani. Shi ko maraya ragon wa zai nuna?
To fa.
To wannan ne ake son limaman unguwa su dinga tunani akan wannan. Ya zama cewa ana da wasu kwamiti da za a dinga sayan raguna ko shanu ana ajiyewa, sai a ce wannan na marayun unguwa ne.
To.
Za su je ji raɗaɗin babu iyayensu, amma raɗaɗin abin da kowa ke ci a gidansu ba za su rasa shi Kwarai da gaske.
Na'am. Wato shi masallacin zai iya shirya wannan. Mhm.
Na san wani documentary na gani na wani masallaci ba Nura, babban abin da zai baka mamaki. A masallaci aka ce maka menene mara amfani a masallaci gaba ɗaya, me zaka ce? Bai wuce ruwan arwala ba.
Na'am.
Duk wanda ya je arwala, wannan ruwan arwalan babu wani amfani da za su sake sun tafi kenan.
Eh.
To amma masallacin abin da suna yi, sai suka samu wani katon fili a gefen masallacin.
To.
Duk ruwan da ake arwala da shi, maimakon ya tafi a kwata a banza, sai suka ja ruwan sai ya tafi wancan kangon.
Eh.
Abin da suke yi, sun yi orchard ne da kuma lambu inda za a dinga shuka tumatir, alayyahu, albasa, kabeji, karas.
Irin dai abubuwan da suke na vegetables haka.
Na'am. To.
Duk abin da aka noma a wannan wajen
Mm.
ana fito da shi ne a zo da shi bakin masallaci, sai zama kowane mai sallah masallacin a ne yake cefane.
To. Albarkacin wannan ruwan da yake tafiya.
Albarkacin wannan ruwan da kuke zubarwa a banza, da su kuma suna ruwa ne, suna irrigation, sai ya zama wannan ana amfanuwa da shi.
Eh. Na'am. Mhm.
Za a dawo a tara shi, ya zama an yi barruwa da shi. Wannan barruwan da za a yi shine kuma za a noma wannan kayan miyan, kowa ya saya.
To.
To wannan kuɗin za su dinga tarawa. In an tara kuɗin, yau an sai kayan miya na 500, an sai na 3,000, kowane magidanci kullum gidansa ana cefane.
To.
To kuma a masallaci kake sallah, to in ka fito ga kuma kayan masallaci ne ana sayarwa.
Yawwa.
To wannan kuɗin suke tarawa ma Nura.
Mhm.
In Ramadan ya zo su dinga iftar, suna kuma yi ma yara kayan sallah. In sallah ta zo su sai shanu da raguna, duk wani maraya da wata bazawara da gajiyayyu za a ba su daga cikin wannan abu.
Mhm. Masha Allah.
Tarawa suke kullum saboda mai tsari. In ba za ka kawo kuɗin ka ba, za ka zo kai arwala ka ba su ruwan a banza.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Wannan 1,200,000 za ta sai kusan rago guda 20 da wani abu.
Mhm.
Rago 20 da wani abu ba da wahala ka samu gidajen marayu da ya wuce gida 20 a unguwarku.
Ƙwarai. Mm.
Kowa ku ba su daidai fi sabilillahi, ba ku cire musu wannan bakin cikin ba, ba ku sanya musu farin ciki ba.
Na'am. Mhm.
Yanda ku sanya musu farin ciki kuma Allah ta'ala zai kyautata muku kuma ya sanya muku farin ciki. Shine hikimar malam na cewa ihsani ga maraya.
Eh. To.
In za su je makaranta, lokacin da za a koma makaranta kowa ana canza mai uniform, ana canza ma kowa abubuwan alkhairi. Su ne yaran kuma zai canza musu.
To.
To iyaye in suka yi tunani akan wannan sai ga za a kawo musu. Alhamdulillah, na san kuna da tsari ku na ba mu marayu gudunmawa da kuma tallafi da littattafai da biya musu kuɗin makaranta da sauransu. Wannan tsarin idan ya ɗaure ba ƙaramin taimako addini ba ne wannan. Saboda wannan yaran in ba taimake su ba za su koma 'yan fashi, za su koma 'yan barayi, 'yan shaye-shaye, 'yan neman fitina, kullum za a gansu a cikin fitina.
Eh. Mm. Wato su za su zama matsalar unguwar da mutanen wajen.
Su ne matsalar unguwa saboda kuma sun san gidan kowa.
Eh.
Su za su fasa maka mota su ɗauki batirinka, su fasa maka mota su ɗauki rediyonka, su fasa maka mota su ɗauki abin da ka aje, ko kuɗi ne ko me, ko su tsallako gidanka su ɗauki janareta, ko su ɗauki babur, mashin, ko su yi abubuwan da duk baka yi tsammanin da su yi ba.
Mm.
Saboda me? Ba ku kula da su ba.
To.
Duk mutumin da baka bashi aikin yi ba zai ba mu kansa.
Mhm.
Ko ƙasashen Turawa da muke gani za ga ba sa cewa sai a wata za a biya mutum albashi. A'a,
Mm.
duk awar da ka zo kai yau za a biya kuɗinka. Saboda kai ma ka tafi, wani shi ma ya shigo yau din yayi aikinsa, shi ma ya shigo wancan tafi. A ƙyale ɗan adam babu tunani, wannan cutar da shi ake kuma cutar da zamantakewar al'umma ce gaba.
To Malam Abdulmutallib, a cikin gaɓar ta biyu ya magana akan masu buƙata ta musamman da masu wato rauni wanda su ma ba su kusan wato hannu da hannu suke tafiya da waɗannan marayun.
Gaskiya ne.
Ya kamata su kuma kyautata musu nan?
Su ma duk inda ake da baitul malin musulunci, asali lokacin Sayyidina Umar radiyallahu an yana kallon cewa duk wani mai rauni to haƙƙinsa yana kan shugabanci.
Mm.
Abin da zai baka mamaki, kana ganin kamar wanda ba musulmi ba da haƙƙi a cikin dukiyar musulmai ko?
Eh. Eh.
Sayyidina Umar ya sa ana karɓo jizya, haraji a wajen waɗanda suke ba musulmai, Yahudawa ne.
To.
Sai ga wani tsoho ba Yahudi tafiya da ƙyar yake yi, sai ce kai kuma ina zaka je? Ya ce ba ka ɗora mana haraji ba, dole mu je mu nemo haraji mu kawo maka saboda mu ba musulmai ba ne.
Mhm. Mm.
Sayyidina Umar sai ka ce amma ka kama maka adalci ba, mun ci samartakar ka kuma bai kamata mu ci tsufar ka ba.
Mhm. No.
Ya ce koma gida, mu za mu dinga baka abinci yanzu. Ba musulmi ba ne, amma Sayyidina Umar ya ce tunda ka ba da haraji kana matashi, yanzu kuma mu za mu dinga baka, nauyin ka ya dawo kanmu.
Mm. Eh. Nauyin ya dawo kan gwamnati. To.
Saboda ai ya yadda ya bi gwamnatin musulunci ko da bai musulunta ba, to nauyinsa yana ƙarƙashin jagorancin musulunci, dole a kula da shi.
Mm. Mhm.
To ina kuma wanda ke musulmi da shi ake zuwa sallah. Wata hikimar ma liman, idan liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah a masallaci, abin da ake buƙata shine liman ya juyo ya kalli waye ya fito masallaci, waye bai fito masallaci ba, waye mara lafiya, waye mai matsala, waye ya kasa cin abinci gidansa, duka waɗannan gajiyayyun sai liman ya yi tunani ya za a taimaka musu. Shi liman shine komai a unguwa, shine limamin addini, shine kuma limamin rayuwarku, shine limamin tattalin arzikinku, shine limamin taimakon.
Wato liman ba shi sallah kawai zai bayar ba kenan.
Ta inda sallah zai bayar ai ba buƙatar ya juyo. Amma in ya juyo ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya zara idanu gabas, ya kalli nan, ya kalli duk, yana kallon waye ya fito sallah, waye bai fito ba, dan a gane wanda bai fito ba a je a tuntuɓa a ji lafiya, ya yi tafiya ne ko ba rashin lafiya ne. Wani ya yi kwanan rashin lafiya da ba zai iya fitowa ba kuma yana buƙatar taimako, da daddare ba zai kwankwasa mu kowa ba, yanzu a je a taimaka masa. To wannan taimakon yana da kyau a dinga lissafin su waye gaji, waɗanda ko 'ya'yan sun mutu ko kuma ba su da yadda za su yi, a dinga taimaka musu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore. In yanzu an ce a yanka sa, babban sa, sai a ƙirga, sannan za a iya raba shi gida 20. In sai raba gida 20, sai a ƙirga gajiyayyu a unguwar, mata waɗanda ba su da mazaje kuma ba su da 'ya'ya, ko mijin da shi kuma matan mata mutu, 'ya'yan nasa ba su da ƙarfi, shi ma ba shi da inda za shi yanzu, sai aka kai musu.
Yau.
Za su ji cewa akwai ukhuwa islamiyya.
Yau, an tuna da su.
An tuna da su, akwai yan uwantaka ta musulunci, brotherhood. An kiyaye musu wannan darajar, an kiyaye musu wannan kimar da musulunci. Za su ji a ransu cewa lalle ba mu rasa abokan aiki ba, ba mu rasa abokan zama ba, ba mu rasa waɗanda za mu rayu tare da su ba. To amma in muka kau da kai, muka ƙi taimakon kowa, to za mu zo mu yi kuka da kanmu lokacin da ma muka yi wannan matsayin.
To Malam Abdullahi, misali kamar yadda abubuwa suke faruwa a wani ƙasar tamu, akwai fa yan gudun hijira na dole. Akwai wanda wani annoba rashin lafiya duk ya tarwatsa su, su ba masu da nutsuwar da za su kalli irin wannan abubuwa. Ya kamata al'ummar mu a shiga cikin wannan tsarin da su masu ga cewa an yi da su a cikin wannan hidindimin da ya kamata a yi?
Wannan wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu dawo da hankalinmu a jikinmu, ba wai mu mai da hankalinmu ƙasashen tsallake ba. Yan gudun hijirar na yan uwanmu ba da zaɓin su ba ne suka samu kansu a wannan wajen ba. Ƙaddara Ubangiji ta sa kawai suka samu kansu a haka. Amma sai mu kau da idanunmu, babu ruwanmu da su, sai dai mu bari kawai NGO suna turo kuɗaɗe daga ƙasashen ƙetare waɗanda ba musulmi ba, suna barin wasu ci a zuwa taimaka ma IDPs. Wannan ba insaniya ba ce, ba musulunci ba ne. Musulunci shine ɗan uwanka na cikin buƙata ka taimaka masa. Mu da muke cikin gari, Allah bai jarabce mu da zuwa zama wannan wajen ba, to mu iya iyawar mu mu ga cewa mun ɗauki dukiyoyinmu mun je mun taimaka ma wannan mutanen. Yana daga cikin ihsanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wanda malai ja hankalin mu akan sa. Yan gudun hijira na can yanzu ne bayan da za su yi, da suna garuruwan za su taimaki kansu, amma tun da yanzu an tilasta musu sun zo sun samu kansu a wajen zaman da ba shi za su iya zama ba, dole ta kawo su wannan zaman. To a yi ƙoƙari iya iyawa a ga cewa an tallafa musu da wani abubuwa na alkhairi wanda za su samu taimakon mutane da kuma taimakon bayan Allah, wannan abin ya kai gare su. To in muna irin wannan, za mu cire mu junanmu da daɗin baƙin ciki da damuwa da rashin jin daɗin cewa gashi mun samu kanmu a cikin wasu hali waɗanda ba na jin daɗi ba, duka za mu cire mu kanmu wannan damuwar. Amma in ba haka ba, gaskiya za mu daɗe a cikin damuwoyin da ba mu san iya inda su tsaya ba, sai dai kawai wani iko Allah subhanahu wa ta'ala.
To Malam Abdullahi, akwai abubuwa da yawa da ya faɗa a cikin nan. Ya magana abun sabi cikin mizani ta fannoni daban-daban. Me za ka ƙara kan wani abun da ya magana a kansu?
Wannan Allah ta'ala ya haramta mana tauye ma'auni, ya haramta mana kuma yin abin da ba daidai ba, musamman akan abin da ya shafi mizanin mu. To ihsani ne shine in ka je awo, ka je ka awo da mai girma, to In ka zo ana mutane, kai ma ka zo ka auna musu da mai girman.
Mm.
In ka je ka auna ɗan ƙarami, to in ka zo auna ka auna musu da ƙarami. Amma zaluntar bawa a wannan yankin ya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, kuma Allah baya farin ciki da wannan zaluncin da bawa zai ma ɗan uwansa. Da haka wajibi ne mu kalli saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da yake mana magana kan wailul mutaffifin. Wailul mutaffifin shine waɗanda suke zaluntar mutane, in suka je awo za su auna da babba, in suka zo aunarwa kuma su auna da ƙarami. Wannan zalunci ne mai girma, Allah ta'ala kuma baya son wannan zaluncin.
Mm.
To ba wai sai kawai awo na kwano ba, daidai da mita, in ka zo auna yadi,
To. Eh.
auna shi daidai inda aka ce ka auna shi, ba kuma shi kaɗai ba, wajen awon fili sai ka zance maka wannan filin kafa 50 ne ba kafa 50, sai ka je ka taka kafa 40 ne ko 43, an ciccire kafa biyu biyu uku uku dan a sake tasa wani fili daban a sai da shi miliyan 1 ko miliyan 3.
Mhm. Eh. Lallai. Mhm.
Duk wanda ya wannan abun ya tauye ma'auni, ya yi abin da kuma sai ya zo gobe alƙiyama yana ɗauke da wannan ƙasar niki niki a kansa a gobe alƙiyama, kowa bai sauke masa
Mm. No.
saboda zalunci ne a kanta. To wajibi ne mu kiyaye haƙƙin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi ma'aunin mu. Idan awo ne za a yi na wani sikeli ko na ma'auni, ka sauke haƙƙin nan, wannan abin da kake ragewa ba zai ƙara maka komai ba, ba zai rage maka komai ba, illa kawai zalunta kanka da kake yi.
No.
To malam ya kawo mana cewa akwai ihsani a wajen ma'auni, to mu kiyaye awo ko ma menene za mu auna. Yayi magana kuma akan ai har magana, wa qulu linasi husna, ku gaya mutane kyakkyawar magana, kar ka musu daɗin baki wajen zo sai kayan ka kuma ya zama kayan ba mai kyau ba ne.
Eh.
Wannan yana daga cikin abin da Allah baya so, mu gaya mutane magana ba haka. Allah baya son irin wannan gaba ɗaya wajen mu.
To Malam Abdullahi, yanzu mun ga liman yayi sallah kuma gashi nan, menene yanzu mataki na gaba a yanzu ake ciki yanzu kenan?
Mataki na gaba, kamar yadda liman ya faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi khutba Arfa, yayi sallah azhar da la'asar ƙasar gaba ɗaya raka'a biyu biyu.
Mm.
Bayan da ya gama su ya zauna a wajen har sai da rana ta faɗi. Da haka duk alhazanmu da suke can yanzu ba za su bar wannan wajen ba har sai rana ta faɗi. Sannan ba za su yi magariba kuma ba su isha'i a wajen ba, sai dai su gangaro su zo Muzdalifa, nan za su zo su yi magariba raka'a uku tare da jin isha'i raka'a biyu ta kuma kasaru, jam'an wa qasran.
No. Mm.
In sun gama wannan, sa'an nan kuma su kwana a wajen har sai alfijir ya keto, rana ta ɗaga, sai su bar wajen kuma su yi jifa.
Mhm.
Daga wajen jifa sun samu dama su iya wucewa Makka su je su yi mawafin ifada, ko kuma su dawo a Mina su ci gaba da zaman su a Mina har sai sun gama kwanakin su gaba ɗaya guda biyu ko uku.
Mm.
Ba laifi ga wanda jinkirta ya yi kwana 2, babu laifi kuma ga wanda ya gaggauta. Wanda ya jinkirta shine zai kwana 3, ko kuma wanda ya gaggauta ya kwana 2 ya koma Makka, sa'an nan ya je ya yi mawafinsa na ifada. To waɗanda suke a gobe za su yanka, da gobe da jibi da gata duka kwanaki ne na yankan dabbobi. Wannan Allah ta'ala ba da dama bawa zai iya zuwa yanka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa.
Mm.
Ko mu da muke nan gida za mu iya wannan yankan, ba laifi ba ne.
No.
Mutum ya yanka abin da Allah ta'ala hore masa na dabbobi. Allah ta'ala baka dama ka yanka, to ka je ka yanka, amma kuma a guji alfahari, a guji kuma riya, a guji ɗora ma kai abin da kuma mutum baya iya, ko ka je ka ciwo bashi don ka burge mutanen unguwa ko ka burge iyali. Duka wannan ba daidai ba ne. Mu yi mutum ya yi tsaya kada ranka da fattakullah masa ba'atun
Eh. No.
iya abin da Allah hore maka kai amfani da shi.
To Malam Abdullahi, akwai mutane da suka yi yunƙurin zuwa hajji nan da yawa, amma abubuwa sun zo sun bayu ba za su samu damar niyya ba. Shin akwai wani abu da su ya kamata a ce wanda ba su samu dama sun yi da wajen kyautatawa tun daga 'yan kuɗaɗensu a hannu da sauran abubuwa, zuwa wani abu da ya gabata su yi?
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Allah baka ladan niyya, ka yi niyya zuwa aikin hajji baka samu dama ba, to ka bi kuma da wani kyakkyawan aikin alkhairin, shi ne sauƙaƙe wa mutane damuwarsu da taimaka musu da ba su abin da za su iya amfanuwa da shi, cewa gashi su je su ci abinci ko kuma su yi abin da zai iya
Mm.
Faranta musu rai, musamman 'yan uwa na kusa.
Na'am.
Muna wani kuskure galiban, sai mu dinga mantawa da 'yan uwanmu na jikinmu.
To, na jiki.
Na jiki ƙwarai.
To.
Ai lada biyu za a samu nuna, kamar yadda mamala ya kawo a cikin huɗu ba cewa dan uwanka na jini to zai zo yi abin da kuma ba shi ake buƙata ba.
Mm.
Na'am, ya yi ladar tunda ya kyauta mu wani, amma ƴan uwansa kuma suna cikin bala'i.
Mm.
Kuma can ana kallon cewa ga dan uwansu mai kuɗi ne ba za a taimaka musu ba.
Yawwa.
Kai kuma ka zo ka musu baƙin ciki, ka je ka taimaka musu baka taimaki waɗannan ba. To wannan baya daga cikin insaniya da birran man taqa.
Mm.
Allah ta'ala ya sanya to wannan ya zama cewa taimako ne tsakanin yan uwa da kuma abokan zama.
Mm.
To wani da ya zo ce manzala sallallahu ya rasulullah, ga gona ta Bairuha, ita ce mafi sauƙi dukiya a wajena, da haka ga ta nan aje a ce da tafi sabilillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mun karɓa bakhin bakhin, madalla da wannan dukiyar, madalla da wannan dukiyar, amma ka je ka ce da yan uwanka na jini, sai Allah ta'ala baka lada biyu, ga ladan zumunci, ga ladan kuma sadaka.
Mm.
To waɗanda ba su je aikin hajji ba, don Allah su fito da kuɗin a yau.
Eh.
Na san da yawa suna jin mu yanzu.
Eh, kamar kuɗin da kuke ajiye abin.
Mu da muke bayan Allah.
Eh, to.
A mu da muke bayan Allah, ai kowa gin ka san kai ne Alhaji.
Eh. To.
To sai a fito da kuɗi a taimaka ma mutane, wannan 50,000, wannan 30,000, wannan 20,000, ko ba sai mai ragon ba.
Mm. To.
A ba su, menene, dukiya ce karewa za ta yi.
Ko kuma ko kuma a dubo daidai buƙatar sa, wani rashin lafiya ke buƙata, wasu buƙatu ne na abinci ya dame su.
Ƙwarai, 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 ƙwarai. A yi masa wani haya ce matsalarsa, wani kuma magani ne za a je a mai ba da yan 15,000 zai ta mutum ya mutunsa a Najeriya.
Eh, to. Mm.
To ko magani ne ka je ka sa kuɗin
Mhm.
asusu na asibiti, ce duk wanda ya zo da lalura iri kaza, misali masu ciwon koda, duk wanda ya zo da ciwon koda har kuɗin nan su ƙare, kana karɓi kuɗin su,
Na'am. Masha Allah.
a ta wanke musu koda fi sabilillahi.
Mm.
Kuɗi na ne, ta nemi lada da neman agaji a wajen Allah ta'ala.
Mm.
Wani kuma ya kalli wata rashin lafiya da ce kamar masu hawan jini, duk wanda ya zo a bashi magani kyauta.
Mhm.
Wani kuma ya kalli masu irin diabetes ɗin nan ko stroke, ka kalli dai wata cuta ta musamman da ka sa al'umma na wahala a kanta, ka ce duk wanda ya zo wannan kuɗin a yi fi sabilillahi.
Yawwa. Mhm.
Ko masu haihuwa asibiti, lebo, duk wanda ta zo haihuwa, in ke hajiya ce a gida yanzu kin san zafin haihuwa, kin ɗanɗana kin ji wahalata, ɗauki kuɗin aikin hajjin da kika tara ki miƙa asibitin maternity, duk wadda ta zo ba ta da ƙarfi, na sadaukar mata da wannan dukiya ta fi sabilillahi.
Eh. Mm.
Wallahi sai Allah ya faranta miki, kuma sai Allah ya rubanya miki.
Masha Allah.
Baki dai je aikin hajjin ba, amma in kika yi niyyar zuwa aikin hajji Allah zai baki lada, sannan kuma zai baki wannan alkhairin da kika faranta ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Mhm.
Mun dai je inda malai dinga jan hankalin mu akan kyautatawa.
Eh.
To duk wanda kyautata shi kuma Allah ta'ala zai kyauta masa. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wannan ba ƙaramin gaba bace kama Nura, wanda wataƙila zai ga yanzu cikin dubban miliyon al'umma da suke kallon, wataƙila mutum ɗaya zai ɗauki wannan shawarar ta zama alkhairi ga waɗansu, ta zama farin ciki gare su, shi ma ya zama alkhairi a gare shi.
Mm. Ƙwarai kuwa, eh. Mhm. Eh.
Domin sanda mutum ya ce da dukiyarsa, Allah ta'ala ƙara masa yake, Allah ƙara masa yake.
Mhm.
Annumu fi sadaqa, ma'ana hauhawar lada a cikin sadaka babban al'amari ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Don haka babban kira ne wannan ga bayan Allah cewa waɗanda suke gida da marayu da zawarawa da gajiyayyu da waɗanda suke hatta da waɗanda suke gwagware suna nan suna ta fama ba su da ko sizin aure.
Eh, to to su ma ana sun shigo ciki?
Eh, su ma a taimaka masu, watakila ba su da kuɗin aure.
Eh.
In ka ƙyale shi kuma fasadi zai zo yi.
Mhm.
A biya mai sadaki, a bashi kuɗi. In yarinya kuma babanta yana sai aure da ita, babu kuɗin katifa, babu kuɗin gado, a biya masu kuɗin aikin hajji nan, sai aure da yara 5, 10 wallahi.
Mm. Ga ɗalibai na a makaranta.
Ga ɗalibai waɗanda suke school fees ya gagare su, an je kasa biyan kuɗin makaranta.
To. Eh.
Musamman musamman a wannan janibin a kalli mata.
To.
Ni na fi faddala a taimaka ma mata sama da maza. Maza ƙatti ne mu, za mu iya aikin ƙarfi, amma matan nan wallahi ma Nura daga nan suke faɗa cikin bala'i.
Eh.
Za ta je neman taimakon kuɗin school fees, Registration ɗinta 15,000 ko 20,000.
Mm.
Wani kaga ya ce zan baki amma ga sharaɗina, sai ya lalata mata rayuwa, sannan zai ɗauki wannan kuɗin ya bata. Wanda kuma wannan cutarwa ce gare mu da kuma zamantakewar mu gaba. In yarinyar nan fa ta lalace, za ta addabi kowa, za ta zama mara kunya. Amma mu kame mutuncin mu, mu dinga taimaka ma juna ta hanyar da duk wanda yake da buƙata, in muka ɗauki dukiya muka, wallahi ma Nura, ba za ka san daɗin taimako ba sai ka yi shi. In ka ga mutum ya shiga farin ciki, to kai kuma wannan farin cikin da za ka gani nashi sai ya fi faranta maka rai sama da yadda shi ya faranta masa rai.
Shi yayi, eh.
Saboda yayi aikin, ka yi aikin alkhairi, ka ji daɗi, ka ga wani ya faranta ransa, to kai ma Allah ta'ala zai faranta maka ranka. Kai ma Allah zai faranta maka saboda me? Wani ya ji farin ciki dalilin ka. Allah zai faranta maka rai fiye da ka faranta ma wani tsaranta bawan saransa. To dukiya ka ta tsone mana idanu wajen taimakon bayan Allah. Mu taimaka ma bayan Allah, mu yi abin da ya kamata, mu taimaka, kar mu gajiya. Allah zai canza mana da mafi alkhairin abin da muka bayar.
To Malam Abdul, kusan ga yadda halin ƙasarmu take ciki, ga abubuwa da suke tasowa musamman wannan rana ta Arfa ta yau.
Na'am.
Mu al'ummarmu wane nauyi ne a kanmu don addu'ar zaman lafiya da samar da jagoranci na gari inda zai zama cewa an samu an yi addu'o'i wanda za su zama zaman lafiya da kuma halin da ƙasarmu take ciki?
Watan babban darajar wannan rana, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, khairu du'a du'a yawm Arafa. Mafi alkhairin addu'a ita ce wannan addu'a da ake a ranar yau. Mutane na gidajen su su ɗaga hannu su ce Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ɗauke mana bala'i, Allah ka ɗauke mana musiba, Allah ka cire mana damuwa, Allah ka kimtsa mana iyalinmu, Allah ka sanya tausayin mu a cikin zakatun shugabanninmu, Allah ka ba mu iko yi musu da'a da biyayya. Wannan addu'o'in da mutane za su yi yau, duk wanda ya addu'a Allah karɓa zai. Muddin mutum bai roki yanke zumunci ba, ko mutum bai ta'addanci a cikin addu'arsa ba.
To.
In dai ka roki Allah, duk abin da ka roke shi yau zai amsa maka. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mafi alkhairin abin da na faɗa da annabawa da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka addu'a yau tana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ya buɗe baki ce Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka amintar da mu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka cire wannan rashin tausayi da ke tsakaninmu da junanmu, wancan ya kashe wannan, wannan ya wannan kaza. Wannan addu'ar, Malam Nura, ba ƙaramin muhimmanci gare ta. Bayan Allah da suke gidajensu, musamman mata da suke da karanta saɓon Allah akan maza, ba sa kallon haramun da yawa akan maza. Mu muna waje kullum kana kallon haramun, imanin ba irin na mata ba. Ƙananan yara da suke gida yanzu a sa su yi addu'a, Allah ba mu zaman lafiya, ya amintar da mu, ya ɗauke mana masifa da bala'i a garuruwanmu da kuma ƙasarmu gaba ɗaya. Allah dawo da tattalin arzikinmu da mutuncinmu da rayuwarmu ta zama cikin aminci. Allah ya tausaya mana. Wannan addu'ar a yau ta yinta a yau, za ka kuma insha Allah ta'ala sai kaga canjin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai muna.
Wato mutumin zai iya in ya zo shan ruwa tara iyalansa da yara kenan duk a taho da gaba ɗaya.
Ai tun daga asuba yau za a yi ta addu'a na har lokacin da rana ta faɗi.
Eh.
In aka zo buɗe bakin na a yi ta addu'a, tunda da yawa daga cikin bayan Allah an yi azumi, wanda ba su yi azumi ba su ba su samu wannan gara ba. Domin azumi yau kaga zunubin shekara 2 Allah ta'ala ke yafiya, da shekarar ta gabata da kuma wanda za mu fuskanta, duk Allah ta'ala zai gafarta maka, amma da sharɗin sai ka nisanci manya-manyan laifuka, sai Allah ta'ala ya yafe maka nan. In tajtanibu kaba'ira ma tanhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. In kun nisanci manya-manyan laifuka, inji Allah subhanahu wa ta'ala, za mu yafe muku ƙananan ƙananan laifuka, sannan kuma mu shigar da ku mashiga take mai girma, ita ce aljanna firdaus. To addu'an nan ta da matuƙar muhimmanci. Babu wata rana da za ka yi addu'ar ta kai irin wannan ranar.
Masha Allah. To Malam Abdul,
Ita dai wannan a shekara ba ka da irinta.
ga shi yan ɗauko abubuwa kuma ga lokaci na kallon mu.
Na'am, na'am.
Da me za a ƙarƙare mana?
Wallahi babban abin da za mu karkare shine jigon wannan huɗuba gaba ɗaya shine kyautatawa. Kar mu taɓa yadda mu yi mu'amala da mutane mummuna na musu. Mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi mu kyautata, mu ci a ce mana madalla. Kada mu taɓa yadda mu yi hulɗa da mutane su ce a'udhu billahi, ko kuma su ce asha, ko kuma su ce tir da mu'amala da wani. Mu'amala ka kyauta daidai da gudu akan abin hawa kar kai, saboda wannan abin hawan rufa maka asiri yake yi.
To har akan titin nan. Eh.
Allah bai baka shi don ka je ka bakanta musu, ka kashe musu dan uwan rai ba ne. A'a, ka je ka kyautata, kai abin da ya kamata. Haka Allah ta'ala yake so. Duk yaran da muke suke aiki ƙarƙashin mu a kamfani, a kasuwa, mu kyautata musu. A saki albashi kamar yadda malam ya faɗa cikin huɗubarsa cewa Ma'aikacin aka ɗauke shi aiki, to sharuɗan da aka ce a kiyaye, to a kiyaye su. Kyautatawa ce, in ka kyauta maka kyau, walbani walbaka wal hanani wal qimimi. To mu kyautata ma junanmu, mu kyautata ma iyalanmu, mu daina rowa. Shi ke sa yaran mu suna zuwa suna ɗauke ɗauke har zama gagagagan barayi. Abin da bai kai kawo ba a yi ma yara, abin da bai kai kawo ba a yi ma mace. Wani keke da keke ke matarsa a shana sai an ƙirga magi, saboda wani irin bala'i ne. Duk abin da ka kawo, ka kau da kai, ka yi addu'a Allah ta'ala sanya mai albarka, kuma ka je neman wani Allah ta'ala ya baka. Amma an dinga bin mace sau da kafa, me kika dafa yau, ƙwaya nawa kika dafa, me ki ba daidai ba ne, taliya na kika, a'a, duk baka san alkhairin al'umma na zuwa. Akwai yan uwanka, akwai yan uwanta, akwai makwabta, kowa na zuwa ya ci arziki a gidanka. To mu kyautata mu junanmu, kuma mu dinga mu junanmu afuwa, mu dinga mu junanmu kuma addu'a. Wanda muka sanya cikin bala'i da musiba, mu koma gefe mu daga hannu mu ce ya Allah, bawanka wani yana cikin musiba, ya Allah ka mai sauƙin rayuwa. In muka yi garaɓasa da za mu samu kuma shine mala'iku ne ya su mana wannan addu'ar mu, kuma sai su ce walaka bimithlihi, kai ma da kai ma wannan addu'ar, kai ma Allah ta'ala ya maka irin ta. Wallahi babu abin da ya kai daɗi irin ka ga ɗan uwanka a cikin farin ciki, babu abin da kuma yake da damuwa irin ka ga ɗan uwanka a cikin bala'i da musiba. In ɗan uwanka bai gane bai ƙoƙari ka ganar da shi, in ya gane kuma yake abubuwa da gangan, to ka mai addu'a Allah ta'ala shirye shi. Wannan shine babban sako da kuma ƙoƙarin addu'o'i ba dare ba rana da kuma Allah bai ba mala'iku ba ne wani rage. Ta'ala mu'amalar.
Mu dama cikin.
Shiri ne na Rediyo Rahama.
يا ذا الجلال الله واحد اغفر لنا ذنوبنا الله. يا ذا الجلال الله واحد اغفر لنا ذنوبنا الله.
Ka duba mai gidan sama, shi ya ci ya haye sama, bai duba shin makwabci.